Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan lokaci da aka murza wasanni da dama. Barcelona ta samu gagarumin nasara wajen doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Dole mu dubi wannan wasa tare da wasa da Manchester United ita ma ta murza ta shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Dole mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su. A Real Madrid ne kan ɗan wasa Arda Güler ko makomar Kylian Mbappe, wanda fa tabbas ɗan wasan yana kan ganiyarsa, Ludinsa yana kan daho, yana kuma ganin gabansa. Za mu dubi waɗannan bayanai ga baki ɗaya ko shakka babu tare da sauran rahotanni da muke ɗauke da su daga kowane sassa a daidai wannan gabar a cikin wannan tattaunawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Barcelona za mu dira a daidai wannan gabar. Malam shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bai zo da wasa ba, ƙwarai ko da gaske. In mun je Real Madrid akwai sarauta da za mu gabatar ko shakka babu, amma kafin sannan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci shugaban magoya bayan ƙungiyar bana bai zo da wasa ba. Daga zaran kungiyarsa ta gagarumin nasara, data kawai ya ɗauki nauyinsa, ba ma sai kowa ya wahala, kawai data asusu kawai zai jefa sakokin gashi a sai data wannan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne a kama masa bayanai dangane da wannan nasara da kungiyarsa ta samu ko shakka babu. Daga Barcelona za mu faru, duk da shi ma cewa shi ma sarkin yaƙin Manchester United ya taka tasa rawar, ya turo saƙon data bayan nasarar da Manchester United ta samu, saboda ni suna min kallon dan adawa. In sun zira ƙwallo sai kaga duk suna ta kiran sunana da shi da shugaban mu ba IB suna ta surutu ba mutuwa dawo kaza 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 kaza. Amma dai za mu dubi waɗannan jerin wasannin gaba ki ɗaya, amma daga Barcelona za mu faru ko shakka babu, saboda su ne saƙon sai shiga nuna da dumi-dumin sa ina ga maka suna samun nasara a wannan wasan kawai malam. Sai ga bayanai daga kowane sassa a daidai wannan lokaci. To a Barcelona, ka san me Barcelona suna ƙoƙari, bayani na gaskiya kenan. Suna taka rawar gani yanzu, sun riga sun fara ganin gaban su. Ban san me yasa tun a farkon kakar wasa ta bana ƙungiyar bata fara taka irin wannan rawan ba sai yanzu. Da a ce tun a farkon kakan wasa ko a tsakiyar kakar wasa ko a ƙarshen shekara ta 2023 da ya wuce ne kuka fara taka irin wannan rawan zuwa yanzu, da Real Madrid bata nisan da ta a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ba. Dan matsalan ku kenan guda ɗaya daidai wannan lokaci a yunkurin da kuke na sake kare kambunku na samun nasarar lashe gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Fahad mai Barcelona ya shiga lissafi yana ta zabtarewa. In Madrid ta canjaras a waje kaza aka doke ta a waje kaza saura maki 5. Ban san a ina ya samu wannan lissafin nasa ba. Na hango Adamu mai wiwin shi ma sai da ya kira ni yana ta dariya. Wai ya gagara haƙuri, shi ba zai iya jira sai da safe mai magana ba, kawai ga bayanin sa dangane da Barcelona. Na ga wani shi ma wai Yazid mai Barcelona ya ta kira na a waya. Yana ta kira na a waya. Billahi lazi ni ban san menene wai dan sun doke Atletico Madrid. Ko da ke zuwa filin wasa na Atletico gaskiya da wuya. Ga da wuya in ƙarya ku tambayar Real Madrid su da aka doke su har su bi a wannan filin wasa a wannan kakar. Barcelona gashi ta je cikin kwanciyar hankali ma za a ce ta taka wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. A farkon wannan wasa na ga yanayin yadda Barcelona suke murza leda kamar akwai ɗan tsoro da suka ɗauko suka shiga wannan wasa da shi. Amma tun daga kuskuren farko da suka tafka wanda ƙungiyar ta Atletico ta kusa zara ƙwallo shikenan sai kawai suka farfado. Tun daga ƙwallo da Joao Felix ya zira kuma shikenan sai hankalin su ya kwanta kawai suka sauke kai suka ci gaba da taka wasa yadda ya dace malam. Sun yi ƙoƙari saboda sun taka rawar da ake tsammani. Bayan hutun rabin lokaci ma ana dawowa ƙwallon da Robert Lewandowski ya zira shi a nan ya gama da Atletico Madrid. Ka Lewandowski yana kan ganinsa shi ma billahi lazi ya dawo. Amma me yasa bai fara taka irin wannan rawan tun a farkon kakan wasa ko a tsakiyar kaka sai da Xavi yayi wannan furcin cewa zai bar aikin Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana ba? Ni abin da yake damuna kenan, da a ce sun yi ƙoƙari tun da fari da ba a yi wannan dogon nisan a gasar La Liga rawar da Real Madrid ta taka ba. Amma Barcelona a daidai wannan lokaci suna taka rawa. Kaga Lewandowski nan, kaga ƙwallon da ya zira wannan zunzurutun gogewa ne. A hakan ma ban manta da tallafin da ya bayar na farko da ƙungiyar ta Barcelona ta zira ƙwallo Joao Felix ba. Shi ya ba da tallafi ya kuma zira ƙwallo ta biyu, na ukun ma har da shi aka haɗa tsayin da aka haɗa aka saro to Fermin Lopez ya dasa ta da ka. Kwarai da gaske. Amma tawagar idan ka duba 'yan wasan baya da suke takarwa ya ga Cubarsi, dama na yi tunanin zai gwagwarmayan tunkarar Memphis Depay ko Alvaro Morata, duka ya yi iya ƙoƙarin sa ya tare su. Akwai wani ƙwallo da aka buga bayan hutun rabin lokaci lokacin ana bi da nema, da ƙungiyar ta Atletico ta warware wannan ƙwallo da wani magana ake yanzu, wanda Ter Stegen ya kada ƙwallon farko da Llorente ya bugo, aka sake buga ta biyu ya kaɗe, aka buga na uku suka cire. To a nan na tabbatar da cewa sun samu nasara a wasan kawai an wuce wajen. Billahi lazi.
Kawai sun riga sun haɗa kansu ne, kowa yana iya ƙoƙarinsa, kowa kuma baya yadda ya zama da cewa a gurbinsa ne aka samu matsala. Shi yasa kaga abin nasu yana tafiya kusan yanda suka tsara shi a daidai wannan lokaci. Xavi Hernandez shi kuma matsalar sa karɓan kati ne. Kullum sai an bashi kati. Ni akwai wanda ya kira ni ma bai gaya min sunansa ba, yana ta min korafin cewa Xavi Hernandez yana karɓar kati kaza kaza kaza, wa mutuwa dawo shi shine bayani. Amma da na ji wasu alƙalmar ƙididdiga, bayanan da suka fito, aka tabbatar da cewa Xavi Hernandez kati 24 kenan ya karɓa a daidai wannan lokaci, a daidai gabar da yake horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin bai bani mamaki ba ko kaɗan idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda tabbas a wannan matakin tana jan zaranta, ludayinta yana kan daho, tana kuma ganin gabanta a daidai wannan lokaci. Matsalar kamar da na faɗa, lissafin maki ne kawai. Makin da Real Madrid ta bari yayi yawa, yayi yawa a wannan matakin gaskiya. Kuma gashi nan ba da jima ba akwai wasan hamayya na El Clasico daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe. Ina ga daga sun buga wasa ɗaya a gasar La Liga sai su Manchester City, sai su yi wani wasa a gasar La Liga sai su yi Barcelona, in dai ba na manta ba. Ina ga wasa uku ne ko huɗu yanzu a duka gasanni tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wannan wasa da za su murza. Idan har Madrid ta samu nasarori a wasannin ta biyu da suke tafi, ta kuma doke Barcelona El Clasico, shikenan. Amma idan har Barcelona ta ci gaba da tafiya a wannan mataki na samun nasarar a kowane wasanni da suke murza mafi akasarin su, dan yanzu wasa 10 kenan ba a doke su ba. In suka ci gaba da tafiya irin wannan mataki, suka kai ga matakin da aka zo wannan karawa da Real Madrid din suna nan da tazarar maki 8, suka doke Real Madrid, tazarar zai koma maki 5. Wannan zai kara musu ƙwarin gwiwa na ganin cewa sun yi yunkuri na lashe wannan gasa. Kuma aniyar su na lashe wannan gasa ba wani abu ba ne illa ya tabbatar maka da cewa ƙungiyar kawai bata haƙura ba ne, har yanzu tana da yaƙinin cewa akwai sauran abin da ya rage a gasar La Liga kafin a karkare kakar wasa ta bana. Amma za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, abin ba wai a baki ba ne. Kwarai sai an yi a ƙasa mun gani tukunna za mu tabbatar da cewa ba hayaniyar banza bace, ba kuma surutun banza ake ba. Amma dai irin wannan nasara dole ƙara ƙwarin gwiwa wa tawagar 'yan wasan Barcelona, tawagar magoya bayan ƙungiyar ilahirin su gabaki ɗaya. Dole ne su ji daɗi kamar yadda bana shugaban magoya bayan ƙungiyar dunkule sako turo ki ayi bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kwarai ku da gaske, kaga wannan cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya za a ka bayanai, saboda an samu kwanciyar hankali cewa akwai data mai kauri wanda za a ka bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ta taka irin wannan rawa ta doke babbar ƙungiya irin Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda Metropolitano zuwansa ba yaro ba ne kadai sai ji wannan filin wasa ya fita da mutuncinsa gaskiya. Tawagar Barcelona ta cancanci a yaba mata saboda irin wannan rawa da suka taka. Ƙungiyar ta Atletico a halin yanzu tana ƙara nutsewa ne a teburi, saboda yanzu ta koma mataki na biyar. Athletic Club ta sha gabanta a daidai wannan lokaci Athletic Bilbao. Girona tana gabansu gabaki ɗaya da maki 7. Kaga lissafin ya fara zama dogo wa Atletico Madrid a shirin da suke ci gaba da tunkarin wasanni. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma dai kamar da na jaddada maka, Barcelona tana ganin gabanta babu duhu ko kaɗan, haske kawai take gani, tana ganin daga nan zuwa ina ne ma zan ce maka duka hankalinta a kwance yake kawai saboda rawar da 'yan wasa suke taka a daidai wannan lokaci. Akwai abin da Xavi Hernandez ya wannan furci da ya cewa zai bar aikin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ya bari sai ƙarshen kakar wasa ya zo ce ya fasa. In kaka ta nisa kuma doce tafiya zai yi. Su dogon tafiya su taka rawar da ya dace su lashe kofuna, watakila a ƙarshen kakar wasa, in ƙarshen kakar wasa ya zo ce ya fasa. Watakila hakan zai tallafa 'yan wasa, musamman Robert Lewandowski. Babana Lewandowski na ball. Wannan ƙwallon da ya ci gogewa ne kawai ya taimake shi malam, iyawa ne da kuma gogewa. Idan ka iya ko shekaran ka nawa ne, gogewa zai nuna. Abin da ya taimaki Robert Lewandowski kenan a wannan matakin da ya zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a wannan wasa da suka burza. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar daga Barcelona, ƙasar Ingila za mu koma, saboda a nan an murza wasanni waɗanda suka ƙayatar ko shakka babu. Sarkin yaƙin Manchester United kamar da na faɗa ya turo sako, to daga nan za mu faru. Kwarai ko da gaske dole mu so kansu, dole mu so su, saboda su ma sun so mu ƙwarai ko da gaske a daidai wannan lokaci a Manchester United. Bayani guda ɗaya shine ko wannan wasan ya ƙayatar, saboda a kwanakin baya baya zaka ce an murza leda tsakanin Liverpool da Manchester United, wasanni wanda suka ƙayatar, amma wannan wasa gaskiya shine a saman jadawalin gabaki ɗaya. Don wasa ne wanda aka yi tashin hankali a cikinsa, aka yi ba ta kashi a cikinsa tare da yin kare jini biri jini. A wani mataki United ta yi tunanin ta saka kanta a gaba ta kuma ɗauki hanyar samun nasara, musamman mintuna 45 na farko. Ka United sun yi ƙwallo a wannan mintuna 45 na farkon, ko in ce minti 40 kafin a warware ƙwallon farko.
Ka ga yadda su Diogo Dalot suke buga ƙwallo malam. Ka kalli Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo ya iya ƙwallo ne, ka manta da zancen kawai. Manya ya kira ni a waya, na san maganar Kobbie Mainoo ke so mun ya kira ni na farko ina sallah ne, ina ga ya kira ni na biyu ko me nake yi ne, ko ina bincike, akwai dai abin da nake na manta. Amma zan lalube shi mu magana ko gobe ne insha Allah. Gambo Umar ya gagara haƙuri sai da ya kira ni. IB kuma damuwarsa raunin Casemiro me ya same shi. Casemiro ya samu rauni wanda an bayyana cewar zai rasa hutun wasannin ƙasashe kafin ya dace gaba da murza leda wa Manchester United. Amma dai ko na minti guda United bata yi kewan Casemiro a wannan wasa ba, duba da cewar McTominay da aka saka mai gurbinsa shine ya zira ƙwallon farko ya kuma ba da tallafi wa Marcus Rashford ya warware ƙwallon uku a ƙarin mintuna da aka shiga a wannan wasa. Mintuna 45 na farko kamar da na gaya maka United ta yi ƙoƙari wuce tunani na ni ba, saboda ban yi tunanin za su sha kilbi, ya kamata a ce sun zira ƙwallo fiye da ɗaya ne ma a wannan mintuna 45 na farko gaskiya. Ka kalli su Alejandro Garnacho fa yanda suke ball a cikin togar, ka kalli Marcus Rashford malam, Bruno Fernandes, kai ka manta Bruno jan wuya ne, billahi lazi Bruno jan wuya ne. Wasan ya kaitar saboda United ta samu abin da take buƙata ko shakka babu a wannan wasa, kuma ta shiga zagaye na gaba a wannan karawa da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda Liverpool fa mintuna 45 na biyu gaskiya ta shaƙe United, ta matse Manchester United wuce wuce tunaninka a daidai wannan gabar, ta tare ta a gida aka ta kai har-hare, amma duk da haka United bata hakura ba, kuma bata bari wannan matsin lamba ya sa sun buɗe ƙofa an ƙara ƙwallo ba. Amma kuna kallon ƙoƙarin da Onana yake kuwa, Onana yana ƙoƙari fa, billahi lazi Onana ya rufe ƙofa yanzu ya ce ƙaryan kowa kawai, kowa ya gama cin rabonsa ya isa haka. Su Jamila Muhammad masu Jamil B Adam duk sai dai ai haƙuri, su Alkasim yanzu kan ƙaryan ku ya riga da ya ƙare ƙwarai ko da gaske a daidai wannan lokaci. Amma dai a wannan wasa kam United ne bayan hutun rabin lokaci da aka dawo Liverpool din ta shaƙe ta, amma a ƙarshe United ne kuma ta tsira abin da take buƙata, saboda wannan ƙwallo da Antony ya zira tana da matuƙar muhimmanci malam. Ƙwallo ta ciwu sosai ma ko yanda ya karɓa ya juya ya buga ƙwallon, ban san a ina ya samu wannan ƙwarin gwiwa saboda Antony ya daɗe an kwana biyu gaskiya bai gazare ba. Gashi a wannan matakin ya gazaran kuma ƙwallon ta shiga zare da kyau, kuma United ta da fatanta a wannan gasa na cin kofin FA. Da aka tafi ƙarin lokaci kuma mintuna 30 sai wasan ta sake sauya fasali. Liverpool ta zira ƙwallo sai ta koma gida ta tare gida a yunkurin da take na ganin cewa ta kare wannan ƙwallo guda ɗaya tashi haka. Ten Hag ya canje canje, Bruno Fernandes, na ga maka Bruno jan wuya ne, ya buga mintuna 30 ɗin nan kaf a matsayin ɗan wasan baya ne. Shi ya buga gurbin tare da Harry Maguire 5 da 6 ko 4 da 5 ne a turanci ake faɗa. Shi kuma menene sunansa Alejandro Garnacho ne kan ko Anthony ɗaya daga cikin su ya buga lamba. Ten Hag yayi ya ɗauki riski ba an ga maka kawai dai ya ci riban abin ne a ƙarshe. Billahi lazi, amma dai a ƙarshe kan an ci riba ko shakka babu. Tunda Marcus Rashford ya warware wannan ƙwallo na ceto zai yi wuya a tashi idan United bata samu nasara ba. Aiko sai ga Ahmad Diallo ya zura ƙwallo, dan wasan da ake tauye haki a bar shi ya buga wasa ma anki, haka dai abin yake. Shi kuma da ya ci ƙwallon da yake fi kowa hankali sai ya ci rigarsa kuma yana da katin gargaɗi. Ya aka sallame shi shikenan an wuce wajen. Dama mana magana ya riga da ya kare kawai ya gama nasa sai tafi gida, ya ba da haƙuri ya buga bayan Manchester United ya ɗauki rigar sa ya ba da kyautar ta ya kuma ware a daidai wannan lokaci ya tafi duba da cewar akwai jan kati da aka bashi a daidai wannan gabar ko shakka babu. Manchester United ta kawo ƙarshen fatan Liverpool na lashe kofuna huɗu a wannan kakar. Manchester United ta sallami mai horo Jurgen Klopp a filin wasa na Old Trafford tare da hawaye, duba da cewar kungiyarsa ba za ta dangana filin wasa na Wembley ba, kuma duk a ƙarƙashin jagorancinsa kurunkus wannan nasara da suka samu na lashe gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila nan ne ƙarshen sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool idan aka zo ga matakin zuwa filin wasa na Wembley a murza leda ko kuma a lashe kofi ko shakka babu. Ƙarshen Liverpool yanzu ya ƙare akan matakin lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ko kuma ta lashe gasar cin kofin wato Europa, shine kawai abubuwan da suka rage mata na ganin ta lashe kofuna uku kenan a daidai wannan lokaci. Amma dai Jurgen Klopp zai tafi gida da matuƙar takaici, ya ma tafi gida da takaici saboda da ya je ɗakin tattaunawa da manema labarai ana cikin masa tambayoyi ransa ya ɓace fita tafi. Matsala na da shi kenan, ba iya danna cewa idan ransa ya ɓace ya gwada cewa ransa bai ɓaci bai haƙuri tattauna da manema labarai. Inda Pep Guardiola yake burge ni kenan da kuma Erik ten Hag, duka ne da za su yi a filin wasa ko an doke ƙungiyar za su faɗa abin da ke ransu tafi, ba wai su faɗa da manema labarai ko su faɗa da a'a. Shi kuma club matsalarsa kenan a daidai wannan lokaci. Gashi dai United ta tilasta masa ya ɗauki akwatinsa ya dangana gida, inda nan da makonni 3 dama ne ga Liverpool ta ɗauki fansa akan Manchester United.
Kwarai kuwa da gaske, dan akwai wasa da za su murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babu ƙarin mintuna, babu komai, maki ne. In kun samu nasara ku ɗauki maki uku, in kun sha kashi shikenan an riga an wuce wajen. Ba mu sani ba a wannan lokaci ko Erik ten Hag zai amfani da 'yan wasansa daga benci kamar dai a wannan karan, shine abin da za mu jira mu gani. Dan Amad Diallo da Anthony tabbas sun ceci Manchester United, sun kuma ba ta dama na ganin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Coventry a wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Fatan Erik ten Hag na zama mai horar da 'yan wasan Manchester United a kakan wasa mai zuwa yana nan akan gaba. Saboda idan har ya lashe wannan kofi, sallamansa zai yi wuya wa Sir Jim Ratcliffe. Idan har Sir Jim Ratcliffe ya sallame shi ko dole amsa tambayoyi daga magoya bayan Manchester United na cewa shin menene dalilin da yasa aka sallame mai horaswa Erik ten Hag. Shine abin da za mu jira mu gani a ƙarshen kakar wasa ta bana a daidai wannan gabar. Ko a watan Mayu shin ƙungiyar Ten Hag za ta kai wasan ƙarshe, za kuma ta girgiza wannan kofi na FA ko a'a? Saboda a gefe guda wasan da za a murza Chelsea ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Duk wanda ya samu nasara shine zai shiga wasan ƙarshe, United ta tunkare shi kuma a kecire ni a wannan wasa. Ya aka Chelsea ta je wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA, rawar da Cole Palmer ya taka. Mallam Noni Madueke, ya kaga yadda ake cin ƙwallo, ina ga maka. Cole Palmer nan yana da hatsari. Kane Chukwuemeka a gara ta a ƙasa mallam ta shiga zare shine abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci. Duk da cewar Leicester City ta ɗora matsin lamba akan Chelsea, ta kusa ba ta matsala gaskiya, dan ta ma bata. Allah ne ya taimake su ko suka da ƙarshen wannan wasa, na ga maka. Billahi lazi ka Sterling shirme, Sterling na daina magana sama yanzu. Sterling ba dan wasa na ba ne yanzu, na sallame shi gaskiya, mun rubuta takardar saki, na sake shi, wallahi ba zan iya ba, zai kashe ni. Wani bugun da kai sai mai tsaron gida ya buga wani bugun tazara mallam yadda har Najeriya ƙwallon nan ta zo. Astaghfirullah, har Najeriya ina ga maka. Abin da su sai addu'a. Ali Yaro ya ga rawar da Chelsea take taka, ai kira ne ya ce ban ya dawo. Kwarai ko da gaske Ali Yaro ya ce ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuma babu wanda ya sai kore shi. Ya ce a jaddada shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Abubakar Umar Yankanki, wanda ya bata shi ma kwana biyu gaskiya. Kwarai ko da gaske ba ma ganin ka, ina ka shiga ne ko dai azumin ne? Ka zo ka ga mu nan azumin ne to dan mun san a garin ku gaskiya akwai zafi. Sai mu taya ku da addu'a Allah ya kawo ruwa nan ba da jima ba a samu sauƙi ko shakka babu. Amma dai a daidai wannan lokaci da nake magana da kai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gaskiya ta dawo kan ganiyarta, kuma wannan nasara yana da matuƙar muhimmanci a yunkurin da Pochettino yake na ganin cewa ya ajiye aikinsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana. Fatan Pochettino ya lashe kofi a ƙarshen kakar wasa ta bana yana nan akan matakin da ya dace, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea Hausawa na farko da ta yi shine bayan hutun rabin lokaci. Ban san me Disasi yake tunani tun daga yadi 40 ya buga ƙwallo ci gidansa ba. Yadi 40 abin ya ɗaure min kai. Tunanin me kake haka? Me matsalan ka? Me yasa ka? Zaka buga irin wannan ƙwallo mai tsaron raga yadi 40 fa. Kai. Disasi ya kwafsa. Billahi lazi Disasi ya kwafsa kamar tare zancen kawai. Sai kuma Leicester City ta farfaɗo, kai ga ƙwallo na biyu da suka zira ne ƙwallo mai mugun kyau ina ga maka. Amma daga nan da aka je ga matakin karkare wannan wasa, Chukwuemeka kana shan wannan ƙwallo shikenan, kasancewar ƙarshen Leicester ya zo kawai. Sai kuma ƙwallon da Noni Madueke ci, kai ina son ina ganin ana cin irin waɗannan ƙwallayen ina gama. Kamanta da zancen kawai. Amma dai kawai fama wannan dan wasan shine dan wasan da Chelsea ya kamata ta riƙe shi gamgam, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Tsohon dan wasan Manchester City ne, amma yanzu kan yana taka rawar da Manchester City ma za ta so a ce ta samu irinsa a cikin togarta. Kwarai da gaske, saboda rawar da dan wasan ke takawa malam ya wuce tunani a daidai wannan lokaci. Kusan kullun ne fa yanzu ko ya sha ƙwallo ko ya ba da tallafi a zar ƙwallo, ɗayan biyu ne dole sai ya yi ɗaya daga cikin su a wasannin da yake murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan kabar. Kwarai kwa da gaske Pochettino ma ya burge ni salon da ya amfani da shi na amfani da Mykhailo Mudryk a gurbin lamba 10 sosai ma kuwa. Ya sallami Sterling ya ce masa shi ma ya shiga cikin fili ya je a yi amfani da shi sosai a cikin wannan wasa. Kuma ƙarshe Chelsea ta ci riba. Ko Palmer shine aka sashi ya buɗe shi ma a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, a ƙarshe suka samu nasarar da suke buƙata a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Fatan Pochettino kamar da faɗa lashe kofi yana nan kuma yana ƙara farfaɗo da karsashin 'yan wasa. Irin wannan rawa da ake takawa dole ne su samu ƙwarin gwiwa ci gaba da tunkarar wasanni a hankali a hankali har zuwa ga matakin da za a je watakila ƙungiyar ta tsinci kanta a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FM kuma ta lashe wannan gasa idan har ta dage ta sallami ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, dan shine babban aikin da ke gaban su. United za su iya goga kafaɗa, ai kici kici ai kici kici su tsira da kofin, amma Manchester City nan ne matsalan yake gaskiya. Sai sun jajirce ƙwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a yan kwanaki masu zuwa a gasar cin kofin FA ko shakka babu. Mu dangana Real Madrid Na ce za mu gabatar da sabon sarauta da aka bara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Alhaji Naziru ƙwarai da gaske daga tasa mutanen ƙasar Nijar shine sarkin yaƙi ya ɗauki takobi ya karrama shi ya jaddada cewar shine sabon yariman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Wannan babban sarauta ne ƙwarai ko da gaske. Ka san ko me aka ce maka batun sunansa Naziru sai kaga bambanci. Ni duk wanda suke karɓan sarauta ban ji wanda aka bashi gagarumin sarauta. Shi kansa sarkin yaƙi sai da ya ce mun wannan sarauta babban sarauta ne ƙwarai da gaske. Nake masa tabbas na sani, ai masu sunan mu ne ƙwarai ko da gaske, haka muke, komai namu da bambanci. Alhaji Naziru, muna taya kamar nan wannan riko da aka baka na zama yariman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, saboda wannan gagarumin sarauta ne. To muna tsammanin gagarumin biki wanda za a tara mu mu sha biki, ko shakka babu mu ci kaji, mu goge wuya, mu sha lemo. Kwarai ko da gaske muna tsammanin wannan biki nan ba da jima ba na ganin an gabatar da kai sabon yariman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Mallam sarautun Madrid kullum ana tafiya karuwa suke. Sarkin yaki ban san a ina yake zama ya lissafa abubuwan nasa ba ya fito da su, ban san ta aka yake tafiyar da mutanensa ba, saboda kowa zaka ji ya zo ya ce maka ai sarkin yaki kaza da kaza da kaza. Billahi lazi ni ma kaina ban san masa ba. Wani abin shi kadai san yake yadda yake abin sa. Wani ɓangare na Real Madrid magoya baya wani abin kawai sai dai ka jira ka ga abin da zai, saboda shi kadai ya san ta inda zai fito lamarin kuma ya san yadda za a shawo kan aikin. Kwarai da gaske sarkin yaki kai ma muna godiya. Wannan ga za mu kara ma takobi, duk da cewar kayi yunkurin arawa Atletico Madrid wannan takobi, amma sai dai hakarka bata cimma ruwa ba gaskiya. Dan Atletico sun ba da kunya a wannan wasa da aka buga, dan Barcelona ta nika su ƙwarai da gaske, dukan sakwara da wankan jego ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi wa Atletico Madrid a wannan wasa da suka buga caskan shinkafa malam. Lugude ina gaya maka abin da ya faru kenan. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, tunda mun gabatar da sabon mai sarauta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci, Alhaji Naziru daga Tasa a ƙasar Nijar. Mu dubi bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar. Na ji mamaki da na ga Vinicius Junior a wannan kakar duk minti 99 ɗan wasan yake ba da tallafin a zura ƙwallo ko kuma ya zura ƙwallo da kansa. Abin ya burge ni saboda Vinicius jan wuya ne gaskiya. Vinicius yana taka rawa a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yunkurin da suke na ganin cewa sun lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu jira mu ga yadda rawar da ɗan wasan zai ci gaba da taka daga yanzu a ƙarshen kakar wasa, wanda da alama zai zama mai matuƙar muhimmanci a shirin da ƙungiyar ta Real Madrid take ci gaba da tunkarin wasanni. Kafin mu tsallake bayanai mu ci gaba da duba wannan bayanai da suke fitowa daga Real Madrid, ko shagon ana ruwa Herbal Medicine shi ma yana nan yana ƙara jaddada maka cewa a ko ina kake a faɗin duniya kuma a kodayaushe kana da damar da za ka iya amfani da ita na ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta daga wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon ana ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka magani mai matuƙar amfani, maganin nami anju wanda yake kaso wajen matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko kuma tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka ko shakka babu. Shagon ana ruwa Herbal Medicine wannan magani na Salimi Anyu magani ne wanda sai ka yi amfani da shi kafin ka tabbatar da cewa ga irin magunguna da yake ɗauke da su ko shakka babu, saboda maganin yana da matuƙar amfani ga kuma takarwar da ya dace ko shakka babu. Ba a nan shagon ana ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, ya kawo maka maganin Red Lion, magani ne na ƙarfin maza. Idan har kai namiji ne ka mallaki wannan magani tabbas sai ka zo ka yi godiya saboda rawar da wannan magani zai taka maka. Magani ne mai matuƙar tasiri shi ma ga nagarta ga kuma amfani. Idan har kai namiji ne ka yi yunkuri ka mallaki wannan magani, zaka zo ka gode wa Allah kuma ka gode wanda suka kama maka wannan magani kai amfani da shi. Shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini. A maganin hawan jinin su magani ne ziryan wanda yake da matuƙar amfani ko shakka babu. Magani ne wanda shi ma fa idan ka mallake shi sai ka zo ka ci a ƙara ma saboda zai kawo maka sauƙi dangane da wani cuta ga baki ɗaya da ya shafi maganin hawan jini. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin kansa wanda shi magani ne na kansa ziryan. In dai wai kansa kake fama da shi, ka je ka samu ana ruwa Herbal Medicine ka ce musu maganin kansa, a baka wannan magani zaka zo kai godiya. Dan ka san maganin kansa yana da wuyan samu ko shakka babu a kasuwa. Akwai maganin ciwon koda a shagon ana ruwa Herbal Medicine. In dai wai ciwon koda ne, ka je ka ce musu da Allah ciwon koda kake fama da shi, kana buƙatar magani. In aka maka wani haɗi, in ka sha maganin ciwon kodan nan, kowane irin magani ne ma in aka ma wannan haɗin, in ka sha wannan magani tabbas zaka gode wa Allah. Kwarai kwa da gaske za kuma ka zo ka ce a ƙara maka dan zaka samu waraka insha Allahu. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin cutar ulcer, wanda ulcer cuta ne wanda ake fama da shi sosai a cikin wannan wata na Ramadana. Duba da cewar tabbas wannan wata tabbas ana gwagwarmaya.
To in har ka mallaki wannan magani, gwagwarmayan ka zai zo ma da sauƙi. Saboda me? Saboda amfanin da maganin zai maka da kuma rawar da zai taka ma wajen ganin cewar ka samu sauƙi daga wannan cuta na ulcer a daidai wannan lokaci. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033773112 domin ganin cewar fa ka murmure daga kowane irin cuta kake fama da shi, kuma ka samu magungunan da kake buƙata ko shakka babu wajen ganin cewar ka farfaɗo kai ma an ci gaba da taka da kai a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne, kowane irin cuta kake fama da shi. Basir ne, ɗan Kano ba ne, mai tsiro ne, kowane iri ne, ka je ka ce wa shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ga matsalar ka. In Allah yadda ba za ka yi nadama ba, ni ma sai ka zo ka gode min saboda rawar da za su taka wajen ganin cewar ka samu magunguna masu nagarta da kake buƙata daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine insha Allahu a daidai wannan gabar. Tabbas dole mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shirin da suke na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa sun tabbatar da cewar dan wasa Leny Yoro na ƙungiyar ta Real Madrid na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real, kai abuwan mun haƙuri, bai je Madrid din ba tukunna, amma dai sun dage masa saboda dan wasan ya ma jaddada mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real din cewa shi fa Real Madrid ne ko rijiya a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dan Madrid din an bayyana cewa tana da shirin biyan euro miliyan 30 ko 40 ta mallaki wannan dan wasa. Akwai ƙungiyoyi a nahiyar Turai da suke buƙatar Leny Yoro, amma hankalinsa ya fi karkata kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duba da cewar Madrid din kuma wannan hankali da ɗan wasan da ta samu shi sa take nazarin yadda za a yi ta biya kuɗaɗe ganin damanta ta ɗauke shi, saboda su dama abin da suka fi ƙoƙari akai kenan, ganin daman su suke amfani da shi su biya kuɗi. To yanzu suna lissafin biyan wannan euro miliyan 30 zuwa 40 ne kuma su tafiyar da shi ta hanyar da suka bi na ganin sun mallaki Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Aurelien Tchouameni da ma Eduardo Camavinga a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan matakin. Bayani shine akwai takun tsaka tsakanin Madrid da jami'in wannan ɗan wasa. Saboda takun saka tsakanin Madrid da Jorge Mendes sun tabbatar da cewa dole ne Madrid ta yi wani abu kan wannan lamari. To an bayyana cewa wannan abin shine yasa aka shawo kan wannan matsala. Aka kuma shirya yadda za a yi domin ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ake tsammani, kuma ƙungiyar ta Real Madrid ta mallaki wannan ɗan wasa a ƙarshen kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, ko in ce ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Haji wayo. Dan suna buƙatar ɗan wasa shikenan sun je sun samu jami'in sa an da. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Dan na ga Madrid ta nace wannan ɗan wasa ƙwarai ko da gaske, kuma da alama zai je ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa da bana. To idan ya ji kam da alama dai sun yi babban kamu, dan na ga ɗan wasan ba laifi gaskiya, akwai nagarta tattare da shi, akwai kuma iyawa. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance daga yanzu a ƙarshen kakar wasa ta bana. Arda Güler, dan wasa Arda Güler dan wasa ne wanda aka tabbatar da cewar Madrid tana da fata mai kyau a kansa. Iyawansa ne da kuma kafarsa ta hagu wanda suka bayyana cewar tabbas wannan kafa nasa da kuma iyawansa wani abu ne wanda fa aka daɗe ba a gani ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cewar bayanan da suka fito. Mutane a cikin Real Madrid suna tsammani kuma suna sa ran cewar Carlo Ancelotti zai ba da ƙarin mintuna wannan ɗan wasa ya murza leda a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid domin ganin cewar ya ƙara nuna iyakar iyawansa. Abin da suke tsammani kenan, amma ba wai shine zai tabbata abin da zai kasance ba, tsammanin mutane ne a cikin togar Real Madrid da kuma ƙungiyar baki ɗaya. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, dan gaskiya dan wasan ya cancanci mintunan murza leda yanzu kam. Dama su ake ka nuna cewa za ka yi wani abu, kuma gaskiya a wasannin sa da suka gabata ya zura ƙwallo. Ina ga akwai lokacin da ya yunkurin aka ba da wani ƙwallo ma ya je aka zira, akwai kuma wannan wasa da ya bugi turki a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Kwarai ko da gaskiya kamata a ƙara masa damammaki domin ganin cewa ya samu ƙwarin gwiwa a cikin filin wasa. Za mu jira mu ga yadda lamarin dan wasan zai kasance. Federico Valverde shi ko ya lashe takobin ci gaba da zama a Real Madrid ne har abadan abadina. Dan ya ce zai ci gaba da sabunta contractin sa har sai ya ji cewa kafafuwansa ba za su iya ba. Shi abin da ya sa gaba kenan yanzu, sai ya ji cewa kafafuwan sun ce Valverde ba za mu iya ba kafin ya haƙura da sabunta contract a Real Madrid. Mafarkinsa ko guda ɗaya an tabbatar da cewa shine ya saka kambun captain ya murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shine damuwarsa. Ya zama da cewa a hukumance shine captain ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nan ne hankalinsa zai kwanta duba da cewa ya zama captain ɗin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bari in baka wani labarin da zai saka dariya. Kylian Mbappe. Mbappe fa ƙwallaye uku ya zira rigis a ragar Montpellier. A wasan da a hutun rabin lokaci ma ana 2-2. Kwarai kwa da gaske bayan an dawo daga hutun rabin lokaci ya zira ƙwallaye biyu rigis uku kenan jadawali ya karɓi ƙwallo. Amma aka za su ce maka ya ba sa buƙatar sa, gobe kuma saka shi abinci. Ha ba maganar banza ma kenan. Ku ta din hayaniya ne kai kuke kuna gwada kaman ƙarya ne ba kwa so ba a hab. Lambobi suna tabbatar mana kuma iyayen dan wasan.
A cikin shidan da aka zira an ka cire ukun sa nawa aka tashi 3-2. To kaga ko ai wasan yana nan sabo kenan. In dai 3-2 ne, ita ma Lille din za ta ci, tana da damar zira ƙwallo kuma ta lashe wannan wasa. Amma dai ba shi ba wani abu da zaka gaya mana akan wannan wasa wai kuce ba ku buƙatar Mbappe. A radu maganan banza kuke. Kuna buƙatar Mbappe har jibi kuma har ya tafi a kakan wasa mai zuwa masu kuɗi kewansa. Na ma gaya muku kenan. Dan wasan yana da hatsari. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai mu tsallake mu je ƙungiyar da ba su buga wasa ba. Arsenal ƙwarai ko da gaske mu je mu ji me suke faɗa. Wasu suna ta hayaniya dan hada su da Bayern Munich, wai za su doke Bayern kaza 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 ba mutuwa da shugaban buga ba barista muna kallon kayi ni ya duk wanda yake magana ka sani ina da hatsari, sai in ce maka zaka maimaita. Sai an zo an ci ku, sai yanzu ina magana ku ce wai ina neman faɗa. Ƙwarfi bayan gaskiya nake faɗa abin da kuka ce ni, sai yanzu ina cewa ahab ga dai abu yanda kasance, sai a zo a ce wai ina cika neman faɗa, ina da sai rigima kaza. Ahab za mu jira mu gani yayi. Sarkin yaƙi ya ce ai duk abin da za a yi akwai takobi ƙwarai da gaske. Sarkin yaƙin Koda ya ce ba ruwansa, zai sa takobi ya sare kan duk wanda ya ce ba haka ba. Yasa ba na tsoron kowa, ba ma ruwana ƙwarai ko da gaske. A gefe guda Thierry Henry mai horas da 'yan wasan togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba da ƙasar Faransa da za su dangana gasar cin kofin Olympics a shekara ta 2024 da muke ciki, ya bayyana aniyarsa na ganin cewa ya yi amfani da ɗan wasa William Saliba. William Saliba ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ta ƙasar Faransa take son amfani da shi a wannan gasa na Olympics, amma matsalan guda ɗaya wannan mataki shine Arsenal tana da safin idan har Saliba ya je gasar Olympics to zai rasa farkon kakar wasa ta bana. Shi yasa suke yunkuri ko in ce kakar wasa mai kama 2024 zuwa 2025 kenan. Shi yasa Arsenal ta shiga nazarin yadda za a yi ta dakatar da wannan lamari ta hana ɗan wasa William Saliba dangana wa ƙasar Faransa a gasar cin kofin Olympics, saboda ba ta so rasa farkon kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Arsenal tana zuba hankalinta 100% akan Benjamin Sesko, saboda tuni masu bibiyan 'yan wasa a tawagar Arsenal suka bayyana Mikel Arteta cewar tabbas wannan ɗan wasa yana da kyau kuma yana da nagarta. Yasa ƙungiyar take lissafin cewar za ta zuba kuɗaɗen da ake buƙata domin ganin cewar ta cefano Benjamin Sesko daga RB Leipzig. An bayyana cewar kuɗaɗe da ke cikin kontragin ɗan wasa Benjamin Sesko shine abin da suke gani kamar daraja ne mai kyau ɗan wasan ke da shi, euro ba fan miliyan 43 ne kawai. Za su iya biyan wannan kuɗi shikenan. Za su mallaki ɗan wasan. Shine abin da yake ƙara ƙwarin gwiwa mahukunta Arsenal suke ganin za su iya mallakan sa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ma Thomas Partey an bayyana cewar tawagar 'yan wasan ƙasar Ghana ba su kira shi ya zo murza musu leda a hutun wasannin ƙasashe ba, wanda ya nuna maka cewar ɗan wasan yanzu ba shi da wani amfani kenan. Ghana ma ba su damu da shi ba, to wa zai damu da shi? Ku manta da fatan nan. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.